Huɗu.
Waya ba ni hijabi na.
Zo ki kwata. Wallahi ke, tsaya, tsaya. Sai in kwarfe ki ba. Tsaya aka ce. Ke. Stop, remove your hijabi. Remove your hijabi.
Kamar ya ina cikin tafiya ka zo ka ce min I should remove my hijabi? Are you stupid?
Ba za ki cire ba?
Kai?
Ina Remove your hijabi.
Are you mad? Imagine.
Ni kiwa yaran Baburawa? Ni kiwa cire hijabinki. Da irin jiya ne fa da yanzu na kashe ki fa. Dan jiya wuni ne ina jin yunwa. Remove your hijabi. Irin ku ne kuke shiga irin haka ku ɗauko yara kusa a cikin ku, ku ɓoye su ko ku sa su a cikin jaka ko a cikin buhu. Hukuma su ce in muga irin ku ba mai da ku ba. Dan ƙara musu kira a waya. Ko mu ɗauki mataki. Remove your hijabi.
Bala'i. Yau ina ga ikon Allah. Kawai ina tafiya da hijabi na kawai ka ce I should remove my hijab.
Barin cire miki.
A'a, me haka?
Zan kaɓa miki mari. Zan kaɓa miki mari ko in cije ki wallahi.
Kai, ni wai kai.
Ba za ki tsaya ba, zan miki gwara ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Easy ma. Na kame kam sai ki ce mun 'yan sanda ce. Ina ƙaunar ɗan sanda, ina ƙaunar Manpol, ina ƙaunar soja, ina ƙaunar immigration, ina ƙaunar civil defense. Bugu da ƙari, ina ƙaunar custom. Masu zama a bakin boda. Wallahi da kin ga miki 'yan sanda ce ko? Saboda yanzu ana ma sata, 'yan sanda zaka je ka ga ka kama kwarto, 'yan sanda zaka je ka ga wani ya ma ƙwace, 'yan sanda zaka je ka ga an ma kwacen waya, 'yan sanda zaka je ka ga. To kin ga ai ba za mu wulaƙanta ku ba. Bugu da ƙari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sulhu, 'yan sanda ma suna ƙaunar sulhu. Ana kama kaga gurin 'yan sanda ta za a yi sulhu. Faɗan miji da mata ta za a yi sulhu. In abin ya fi ƙarfin su sai su miƙa ka zuwa kotu gurin alƙali. Dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri.
Na rantse da Allah ka same ni a sanyi, inda ba wallahi kai ka ci darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba sai na abballa ka, sai na karya.
Ki haƙuri, yana ki lokutan nan dama kika zo ne da ayyan yi gudawa. Sorry ma. Mar ma ɗauko miki hijabin. Ai 'yan sanda ce ke.
Waya ba ni hijabi na.
Ki zo ki kwata.
Ka ji min ɗan iskan yaron nan.
In Allah da ya bari ke falgore, ki zo ki ansa. Ga miki? Zo ki ansa.
A huce haka lafa.
Yawwa, daidai nan yayi. Hai, mai adaidaitan nan ka iya tuƙi.
Hajiya, kuɗin mashin ɗin fa?
Na fi shekara 30 ina shiga adaidaita sahu. Ba na biya. Baka ganni ba? Kalli yanayin diri na mana. Ni ba na biya.
Lami lafiya na kawo ki har inda kika ce a kawo ki. Ban sa earpiece a kunne na ba, ba za ta earpiece a kunne na ba. Da na to ina jin kiɗa na je ne gangaci aka buge ki, muka yi hatsari. Me za ki ce?
Ni ba na biya.
Yanzu kana rata earpiece a nan ɗinka, 'yan karo zai su kama ka. Ko ka to kana jin kiɗa, kana tsallake layi ma sai a kama ka, karya doka. Tuƙi ba da ke ganin shi sai mai hankali yake yin tuƙi. Ki ban kuɗi na ba.
Ai mai kyau ba ta biya.
Allah ba zalimin ba bane, kanki da mu.
Daman ba a zalimin kowa bane, amma mai kyau ba ta biya, don haka ba zan biya ba, ehe.
Allah ba zalimin ba bane. Ni zaki buɗe ido ina brigade ina jihar Kano? Ki kalli ido na mana, look at my face. In ban miki gora ba Allah ya tsina.
Ba zan dai biya ba.
Baiwa Allah, me kika ce?
Kaga da Allah malam, na gaya maka mai kyau ba ta biya. Na ce maka ni ba ni biya.
Na yadda mai kyau ba ta biya, ni ma na yi tsuntuwa, na tsinci ki a cikin mashin ɗina, don haka ni ma ba zan baki ba. Mai kyau ba ta biya ko?
A'a, ba haka ba nake nufi ba, mai adaidaita tsaya mu daidaita.
A gidan uwarwa.
Ka tsaya mai adaidaita mu daidaita.
Yan comment ma sun ishe ka. Lafa.
Yau mai mashin a nan zaka sauke ni. Gaskiya ka iya tuƙi. Zaka yi albarka.
Hajiya, kuɗin mashin ɗin.
Kai? Kana da hankali kuwa? Ni ba bana biyan kuɗin mashin. Kuma ka ma gama kallon kuɗinka a cikin miro. Da kake tuƙi ba gabanka kake kallo ba, miro kake kallo kana kallo na. Ta cikin miro kake kallo na. Kake satar kallo na har da min sigina. Kuma wallahi ka ƙara min maganan kuɗin adaidaita sosai na faffalla maka bari.
Ke, look at my face, ki san me kike yi ba. This one na baban tinkiya, wallahi sa'a ki ɗaya wallahi. Haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Na rantsi da girman Allah da in na fara dukan ki a gurin nan yana kika san jaki. Sai in kwana ina dukan ki ban gaji ba wallahi.
Ba zan biya ba.
Za ta haɗa wata rana, kake da mu. Hajiya, baki ji ba.
Na ce maka ba na biya, ka riga ka kalli kuɗinka a cikin miro.
Wannan jakar waye?
Ta wace?
To za ki biya ko kuma in yi haka da ita?
Me fa kyau ba ta biya.
Rike kuɗin, ina son ki da Allah.
Ni matan aure ce, an shi kuɗinka.
Bawan Allah, malam, zaka iya zina da ni?
Subhanallahi. Da girman ki da hankalinki, kina ya mace baliga, ki zo ki samu namiji kamata ki ce wai in iskanci da ke baki kuɗi, akan me? Akan wata hujja?
Wata rana ne na shiga ɗakin hajiyar mu wanda nake mata aiki, sai na satan mata kuɗi. Shine mai gadin gidan namu ya gani, sai ce idan har ban bashi wani abu daga ciki ba sai ya faɗa mata.
Wato kin san maganar sata kuɗin nan, ido na kirif a kansa, don haka billahi lazi wa ramanu, ko 5,000 ce a ciki, Allah ya kin bani ko in tona miki asiri.
Yanzu dan girman Allah ka taimaka ka rufa min asiri, ba ni da inda zan samu kuɗin nan ba ka, saboda ka san tuntuni na kashe kuɗin nan fa. Ka yi a hankali kar hajiya ta ji mana.
Kamar ya baki da kuɗi? Ke wani luka ma fes fa, ƙarya kike, in ba kin ban ba Allah ya tsine.
Allah ka yi hankali, bari in je in nemo sai in baka.
Wallahi gwara ta ji, kuma dole alkur'an ya kin bani.
To ka yi ƙasa ƙasa, kun san inda zan je in nemo in baka ba.
Yadda kika sato dole ni ma a ba.
Dan Allah ka yi ƙasa ƙasa mana.
In ƙasa ƙasa ita da mu harka irin wannan ai abar wannan ce.
Na shiga.
Mara gaskiya ai ƙarshen sa kenan. Da katan kanta, barauniya banza, barauniya wuri.
Shine ni kuma gaskiya bani da kuɗin da zan iya ɗauka in bashi yanzu.
Ki sani cewa ita zuciya ba ta da ƙashi. In kin je gurin wani kin ce mai Allah, kin ce mai Annabi, ba zai ji ba. Har sai ya yi iskanci da ke, ma'ana ya kaɗa omo, sannan zai ɗauki kuɗin ya baki. Wannan ba rayuwa bace ba. Wannan fa shine mutuncin ki. Kar ki manta Allah cikin Alƙur'ani cewa la taqrabu zina, kar ka kusanci zina. Amma ke da baki ke cewa a aikata abin da ke ayi akan abin duniya. Kuɗi kazantar duniya. Duk wanda ya zo duniya bai zo da komai ba, kuma ba zai koma da komai ba. Dan Allah ki daina. Nawa ne kuɗin?
10,000.
Ka 10,000.
Na gode.
Nawa ne kuɗin da ya ce ki bashi?
5,000 ne ya ce zan bashi.
Gashi. Mutuncin ki, ki riƙe shi.
Da ma a ce sauran maza da yawa haka suke. To da mata da yawa da ba mu sha wahala ba. Allah ka shirya mu. Ubangiji Allah ka raba mu da kwaɗayin duniya.
Inna ma amuru.
Wow. Ke, rubi hijabi.
Ni zaka kalla ka ce zaka daka a hanya?
Cire hijabin ki. This one na baban tunkiya ba, look at my face. Look at my face. To jami'an tsaro sun ce idan muka ga mutum ba mai da shi ba, mu kira sa a waya. Shine doka. Ga wannan ki dan totse.
Ni zaka ba wa cin hanci? Kar ka manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mu wanda yake ba da cin hanci da kuma wanda yake ansa. Ban shiga aikin 'yan sanda don in dinga cin hanci ba. Ban shiga aikin 'yan sanda domin in kama mai laifi domin ya ban cin hanci in sake shi ba. Ka cire min hijabi, sannan na kama ka da kayan laifi, sannan kuma ka bani cin hanci in ansa? Saboda me zan ansa? Tunda na kama ka da kayan laifi, dole sai na kai ka ofis an maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Kar ka manta mu yanzu a jihar Kano an kawo mana sabon kwamishina, CP Ibrahim Adamu Bakori, wanda ake masa laƙani da ba sani ba sabo. Kuma in kama ka da kayan laifi sannan in sake ka? Ana jin labarin na anshi cin hanci, to ai na yi ta aiki na. 'Yan sandan da suke ansan cin hanci su ma Ubangiji Allah ya shirye su kuma Allah ya sa su gane. Don haka you are under arrest.
Ai hajiya, tunda kika yi magana an kawo sabon kwamishin a jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, wanda ake mai lakabi da suna ba sani ba sabo. Daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba zan ƙara sai da kayan laifi ba. Ina ƙara jinjina ga jami'an tsaron 'yan sanda na jihar Kano gabaki ɗaya, har ma Najeriya gabaki ɗaya. Akwai wani babban ɗan sanda sai bayanin shi ake, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Kin ga wannan bawan Allah mutumin kirki da darajar manzo Allah sai kwamishina. Ni ma daga yau na daina wannan abu, amma da kin tsaya dan Allah kin dan asa shikenan. Ni fa na ji na kama da sanki. Wallahi tallahi na kama da ƙauna in nan.
A huce haka. Lafa.